Ila na ƙara dawowa. Akwai jama'ar da suke sa neman aure a ransu, sai an ba su auren, daga baya sai wani mai kuɗi ya shigo ya yi ƙahuhu ko ya yi ƙababa, ya nuna kuɗi, iyaye su nuna su kuma zulama da zarmiya sun fi son mai kuɗi. Sannan ita ma yarinya ta nuna zarmiyanta. To ka rabu da su, ka zuba musu ido. Ka je ka samo tsimman mahaukaci, afuwan, tsimman mahaukaciya za ka samo. Idan ka samo tsimman mahaukaciya, to kar ka wanke, sai ka rubuta tabbatiyada ƙafa ɗaya, ka buɗe duk mimun ɗin. Idan ka buɗe, sai ka rubuta sunanta da sunan wanda yake neman nata. Idan kuma baka samu sunan wanda yake neman ta ba, idan kuma kana so ne ka mata ita ɗaya kawai, sai ka rubuta iya sunanta. Ka nemo kaucin gurjiya da kaucin gama faɗa da kuma gashin jaɓa, sai ka haɗa ka zuba a wannan sunan. To sai ka haɗa, sai ka naɗe laya a kan wannan tsimmar. To sai ka naɗe laya. Idan ka naɗe laya, sai ka je ka samu ƙabari na mace, sai ka binne wannan abun. To insha Allahu, yanda gawa ba za ta yi aure ba, haka yarinyar nan ba ta isa ta yi aure ba. Wannan sirri mujarrabi ne. Yau ko yau ka jarraba shi, amma kuma ban ba wa mutanen da za su yi zalunci da shi ba. Yau idan har ka tabbatar an cutar da kai, kana matsayin almajiri, aka zo aka nuna maka kuɗi, to muna goyon baya, ko mu ne za mu iya maka gudunmawar aikin nan. Yawa, saboda ba ma so a waraƙanta almajiri. Yawa, almajiri ɗin ba abun wasa ba ne. Almajiri yana da daraja da kima. Yawa, wahalar da ya sha na neman karatu, idan ka duba, to mutum idan ya duba ga irin wani aka zo aka ce wani almajiri ne da ya kai a nuna shi da yatsa ya yi karatu, to ka kalli ba abun wasa ba ne. Duk wanda ya kasance an ha'ince shi gurin neman aure, to yi wa wannan a yarinya. Insha Allahu ita da aure, yanda gawa ba za ta yi aure ba, to ita ma haka, sai dai iyayen su kwaɗa ta su cinye ta ko kuma su gina mata ɗaki. Yau wannan sirri mujarrabi ne, yan uwa a gwada.